أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 26 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 da wata 2 da kwana 26. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ishara tsokacinmu a yau, muna magana ne, za mu yi magana akan tawakkali, dogaro da Allah. Cikin wannan matsatsin rayuwa da ake ciki, da wannan furmutsi da ake fama, mafita a kama Allah. A koma ga Allah, a dogara da Allah. A yi ittikhadul asbabu da zai yiwu, daga nan a barwa Allah komai. In mutum ya yi iyayensa, sauran sai ka barwa Allah. A gurguje, kamar yadda na faɗi, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Allah ta'ala ya turo da manzanni da kaɗaita Allah, bitauhidil khalis, kaɗaita Allah, keɓe Allah da ɗa'a. فقال جل من قائل عليما: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Mun aiko manzanni cikin dukkan al'ummu, ba al'umman da ba a turo mata da manzo ba. Magana ɗaya ce, ani ibudullah, ku bautata wa Allah shi kaɗai, ba shi da ku nisanci dukkan abubuwan bauta. Da Allah nake neman sakayyarsu, ba na neman sakayyarsu wurin kowa. Rabbil alamin. Shi Allah la sharika lahu.
Wa bidhalika umirtu, da wannan aka hore ni in aikata, in isarwa da mutane. Wa ana awwalul muslimin. Allah salli wa sallim alaihi. Allah ka ƙara da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni gaba ɗaya. Haka waɗanda suka tsaya suka ɗauki wannan gado na annabawa suna karantar da mutane shi ba dare da rana min ibadillahi salihin. Allah ka hada a wannan salati da sallama iyalan gidan annabi tsarkaka masu ƙarfi. Allah ka daɗa yaddanka bisa sahabbai gaba ɗaya da wanda suka biyo bayan su da taimakawa da aikatawa har zuwa ranar sakayya. Bayan wannan salati a gurguje, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya kuma mu lura ta'ammalu fi aqidatikum, mu duba aqidanmu da kyau. Yau tsakaninmu da annabi shekara 1400 da wasu abubuwa. An ƙara abun da aka ƙara, an sakwarkwatar da abun da aka iya sakwarkwatar da shi. Fa innaha agala ma tamlikun, shine mafi darajar abun da muke mallakansa. Allah ya ji kan malam, ya ce za a iya karɓan dukiyoyin mutane kaf, a karɓe musu gidajensu, amma addinin su fala. Wannan addini ba su ake wa ba. Saboda haka nan shine fiyayyen arzikin da muke da shi, aqida. Wanzuru fi salamati wa ikhlasi ubudiyyatikum. Ku dinga la'akari, ku yi la'akarin kuɓutan addininku da tsarkakuwar addininku, an yi shi saboda Allah mahaliccin talukai. ‘Yan uwa a imani, wa fi zahmatil hayatid duniya, a wannan furmutsutsin rayuwar duniya, masu kaza na yi, masu kaza na yi, duka a yi, amma fa wasakhabiha, da hayaniyanta da kwarmatonta, wa fi dhilli zinatiha, ƙarƙashin inuwan kwalliyanta, ƙyale-ƙyalenta kenan, waftitanin nasi biha, da jarabtuwan mutane da ita, wa lahawihim, da shagalansu, wa gaflatihim, da rafkanansu, wa inshigalihim anil hayatil akhirah, da watsi da rayuwar lahira da aka yi. Nahataju ila tazkiri, muna buƙatar tunatarwa bi qadayal aqida al kubra. An shagala, ayi ga ayi sallan ga aje makabartan, aje wane ne, duka maganan Allah sai ga ya koma me yake da su la'ada waje. Yanzu nan karewa masu muna da gawa ga ta a ƙofa. Wata dattijo Allah mata cikawa, ta ce iyalanta suka ce suna buƙatar masallacin nan na juma'an nan a yi mata bankwana, a roƙa mata Allah, Allah ya bata sa'an zuwa, sa'an shiga, tsira daga abin da take jin tsoro, samun abin da take nema. Duk wanda ke cikin masallacin nan, namiji da mace, yaro da babba, a tsaya a yadda aka tsarkake zuciya, a sake tsarkake zuciya, a yi mata du'a'i. ‘Yan uwanta na zaune a gefe, an gama su ma da su za a yi, za su ɗauke ta su kai ta gidanta na barzakhu. Wannan kaɗai a ce maka, kuma nan gurin wata rana kila yau dai babu da ƙarshen ta an gama mata sallah za a ɗaura aure. To haka nan, to dole fa mu duba fa inda muke tafiyan nan. Akwai wani hanya muna kuskure ta, komai ya rushe. Da haka wannan aƙida ita ce babba, ana duba amalul qulubi kafin amalul jawarihi. Aqida amalul qulubi ne, ayyuka ne na zuciya. In sun yi kyau, ayyukan gaɓaɓuwa za su yi kyau. Idan ko ba su yi kyau ba, ayyukan gaɓaɓuwa ba sa yin kyau. An taquma haya wa alaiha, akan wannan aqida ne yambagi ya dace an yakuna al-mamatu, mutum ya rayu a kai, ya mutu a kai. Yadda yau in aka haifi abin da aka haifa, za a yi masa kiran sallah. Kiran sallah ko kiran shi ne zuwa ga addini.
Ashhadu an la ilaha illallah. A ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. A kira masa sallah, a yi masa iƙama a ɗaya kunnen. Bayan nan fatan kuma in ya tashi cikawa, ya cika da la ilaha illallah. Ya shigo da ita, ya fita da ita. Saboda maganganun da aka yi na cewa duk wanda ƙarshen kan rayuwarsa kalmar la ilaha illallah, to wannan ya shiga aljanna, kaman ya shiga aljanna. To kuma mutum ba zai iya irin wannan cika sai ina yawan maimaitawa ya rayu a kai. Mutum zai mutu ne akan abin da ya rayu a kansa. Lokaci guda baka iya juyewa ka dawo kan yadda kake so, sai abin da ka rayu a kai. In ɗan lokaci haka ka ga wahala ka dawo ka ji ka samu wadata ka koma inda ka bullo, zai wahala ka cika da imani. Tunda abin da ke zuciyarka da shi zaka cika. Walaysa lil abdi khiyarun, babu zaɓi fi sarfi shay'in wajen juyar da wani abu min anwa'il ibadati, ainihin na qalbi qalbiyya li ghairillah. Kaga kal khawf, kaman tsoro. Tsoro kusan ba shine za mu yi magana a kai ba, amma dai kaɗan a kansa. In ka ji tsoro, to tsoron da zai hana maka saɓon Allah shi ake nema. Don ka yi kuka, zuciyarka ta dugunzuma, baka gyara aikinka ba, wannan tsoro bai ma amfani ba. Arraja'a kuma sa rai, sa rai wanda zai saka kai aiki, ba sa ran da zai saka kwanta ba. Waddu'a da roƙon Allah, zo yanke an ce inna salati wa nusuki, salati roƙon Allah ya shigo ciki, azabahu nusuki, su alwashi. Yau ibada alwashi ta zama labari, sai dai ka karanta a littafi. An san idan kwangila ta ta fito, na yi wa Allah alƙawari zan ba da rago, ko zan yi, shi ma da wuya ya ba da rago sai da ce zai yi azumi. Ta inda da abu zai gagare ka yi, ka yi haka, ka yi ƙarya, ta dame ka, ka yi haka, ka yi ƙarya, ta dame ka. To ka yi wa Allah alƙawari albashinka. Idan na yi ƙarya a wannan watan a bakin albashi ne. Ka ga in baka bari ba, ka yi ɗaya, ka sake yin na biyu. Tunda manyan sukan yi, hatta sukan yi wanda ba a so, ce domin matarsa da ya fi so, ce na sake ƙarya na a bakin aurenta. Saboda kawai ka isa ki. Ko idan na sake cin naman mutane, to a bakin ka zaɓe na. Wani ce a bakin dukiyata duka, wani ce a bakin wani abu nasa, wani ce alƙawalin Allah sai na aikin hajji a ƙasa. Saboda dai rai ita ce munafuka algunguma da ta jamin na aikata kaza, to bari ni kuma sai na azabtar da ita sai na je aikin hajji a ƙasa. A karon banza ma mutum ya yi tafiya, ballantana domin Allah. To haka zai riƙe mutum daga cin naman mutane, ba ma za ka iya zama a wurin ba. Amma yadda muka saki kawunan mu haka, to fa har za mu mutu muna cin naman mutane. Ala ra'asihim 'yan siyasa, sai malamai lamba na biyu, sai sauran kuma dai masu faɗa a ji, sai sauran abun nan, wannan cin naman su in ban wai da hankali ba kai za mu mutu. Tunda dai zikiruka akaka bima yakrahu, wanda da mutumin nan yana zaune ba ku iya maganar shi. Amma tunda baya nan, to za a faɗi abin da ake so a kan shi. Kuma sannan a tafi ana ganin kaman ba a yi da shi ba. To menene yi da shi? Wan nazaru alwashin kenan, wat tawakkulu, to huɗu ban akan tawakkalin ne. Kaga baya magana akan khawfu, raja, du'a, dhaba'i, an san shi. Sai ka tsallake khawfu, ya kamata da an ja masa layi. Wal inaba, da komawa ga Allah, wal isti'ana, da neman taimakon Allah kan duk abun da aka taso, wal isti'aza, da neman tsari. Duka wannan a amalul qulubi. In sun yi kyau, ayyukan gaɓaɓuwa za su yi kyau. Idan wa'annan ba su yi kyau ba, ayyukan gaɓaɓuwa ba za su yi kyau ba.
Wa nawiha min umuril ibadati al-ukhra. Wa'annan duka ayyuka ne dole ne a sarrafa su domin Allah. In aka sarrafa su zuwa ga wani Allah, to shirkar da ake magana ta auku. La khiyara lana, ba mu da zaɓi fi sarfi shay'in, musarrafa wani abu minha li ghairillah. Wal haqqu ta'ala yaqulu wa qada rabbuka, Ubangijinka ya yanke, ya yi umarni, ya zartas, Allah ta'budu illa iyyah. Wa hina yad'ufu al-yaqin, lokacin da yaqini yayi rauni, aw tagibu anin nasi ta'lim al-mursalina, ko karantarwar manzanni yayi kaɗan, ya ɓace daga mutane. An koma kafofin watsa labarai, an koma wayoyi, an koma abin da aka koma kansa. Ya takhabbatuna fi masiratihi, haka za a dinga bandan-bandan, suka ce fogomniya, za a dinga fogomniya a rayuwa fi masiratihi. Wa yushrikuna ma'a Allahi ghayrahu fi ibadatihi. Mu zo da sauri duk wannan maganan a tsaya haka taƙaice bina da wa ta'alu bina ma'asharal muslimina linaqifa, don mu dan tsaya ma'a anfusina, a tare da rayukanmu. Yanzu in mutum ya koma gida ya tsaya da shi da ransa, ainihin ma'a anfusina waqafatan musariha, wanda za mu fito fili mu gayawa a ranmu muhasiba fi wahidatin, cikin kowanne guda min hadhihi al-ibada, linara waqi'ana, don mu ga yaya muna kai. Kullum abun da ke ba mu wahala yasa karatu bai gano ba a rabtu. Idan aka kawo abu, sa kanka a ciki, a ina kake? Mu sa kanmu a ciki gaba da ina muke a cikin wannan maganan da aka yi, ƙarshe mu tsinci kanmu waje. Wani busira hajama akhta'ina, don mu ga girman laifukanmu, la'alla inda rabo wa na'udu ila rushdina. Innaha ibadatu tawakkuli. Na ga muku duka sauran wayancan guda nawa ne da ɗan yawa ba mu ƙirga ba. To, an yi saɓani tara takwas. To, mai tara ya yi rinjaye, sai dai ba mu duba ba, amma dai abin nan tara an ɗauke ɗaya tak. Wancan sai dai abin da ka iya tunawa, amma dai ya guda ɗaya tawakkali. Ya ba ga rashin tawakkali mutum har inshoran kansa yake yi. Ha'i, na mutu daga nan zuwa lokaci kaza, za ku ba da kaza, za ku ba iyalai na kaza. Inshoran abun hawa, inshoran inshoran. Ba don ma Allah ya taimaka garin mu garin zalunci ne ba, ko ka inshoran ba su baka komai. Daga nan sai dai ka yi inshoran da zaka Allah ya sa. A sa ka dole ka yi, kuma in abu ya same ka ba za a yi ma komai ba. To in ba masko ba ya za a yi kai maganin tsautsayi? In tsautsayi ya same ni daga nan ai sace sace ce ma. Innaha ibadatu tawakkuli. Ka kama Allah, in ka mutu kwanan ka ne ya kare. In aka ɗauke maka abun wawa kaddara ce. In gidanka ya ƙone, kayanka ya ƙone, gidan man ka ya ƙone, kaddara ce daga Allah. Babu yadda za a yi ka sai da wannan kaddara ka ce, ni yanzu ko ya ƙone ma, ya wuta ta ce a banza, za a damin da kuɗi na tsaf. Da wani dalili? Saboda haka at-tawakkulu ala Allah allati yad'uni lil hadith. Ja wanda ya ja hankali nan yi magana akan sayo an qillati ma yasma'u, ƙarancin abun da mutane ke yasma'u nasu anha. Maganan tawakkali, maganan kama Allah. Yanzu nan mutum yana neman abu, an ta sai a tare gidajen bokaye. Wa kasratul akhta'i fiha wa shuyu'ul jahli, watsuwan jahilci fi tahqiqi maqasad shar'i, wajen tabbatar da mai shari'a take nema akan tawakkali. Wa asta'jilu, zan yi gaggawa fi dhikri shay'in min hadha al-akhta'i al-waqi'ati fi hadhihi al-ibada, a wannan bauta fi hayatina, fi hayatin nasi al-yau, hatta ya alama masis al-hajati, hatta yadda za a san bukatuwan mu, tsananin bukatuwan mu lil hadithi fi mawdu'i tawakkul. Hadha Min janibin wa min janibin akhar, ta wani ɓangaren, hatta takuna ma'rifatu da. In muka faɗi ciwon rashin tawakkalin, Allah a kawo maganin a samu yadda za mu tariqal li akhdhi dawa'i. Fa min mazahiri adami tawakkuli ala Allah haqqa tawakkulihi at-takhawuf. Sai ga mutum yana tsoro, tsoron da har ya wuce iyaka. Min ghairillahi, da dogaro ga wani, allazi yasilu ila darajatil hala'i. Abu da ta kai wani ba zai je sallah ba saboda yana jin tsoro, ɗauka yake gidansa nan ne wurin katanga. Wurin nan wani tsoho ya zo same ni yana ce malam, an rubuta min takarda an ce za a kashe ni. Ina kaza nace ka in je sallah, nace je sallah abunka. In aka kaddaro za a kashe ka, ko a sallah ko ba sallah za ka mutu. In ma ka samu ka mutu a wurin sallah, ai ka samu. Ai mai zaɓaɓɓe ne yake mutuwa wurin addini. Idan Allah bai karɓe ka ba, a gama ƙarshen takarun banza za a je a kashe. Kama tafi masallacinka da niyyar Allah, in haka ta auku na yi shahada. Abin da kake iya tanadi ka tanade shi. Duk abin da za ka iya tanada ka tanada. Na gudu ne, na ramawa ne, na gocewa ne, na menene, na saba hanya ne, dukkan amfani da shi. Amma ci gaba da zuwa sallah, babu wani abu da zai hana maka zuwa sallah. Wannan wani irin tsoro ne haka? Mutuwa tana hannun Allah. Min gair yasilu ila darajatil hala'i. Abun ta kai fa ga martaban hala'u warra'u. Laysa min tadhakkuril qiyama. Kaga tsoro ba tuna kiyama ne ba fa. Ba tuna abun da zai auku gobe kiyama ne ba, kawai tsaban tsoro ne. Wa innamal li amrin tari'in, kawai don wani yanayi da aka shiga ko don wani hali da aka shiga min umuri duniya. Wal hirsi, da kwaɗayi, wal wattama'i al mu'addiyani ila shuhhi wal bukhli. Mutum rowan abun hannu, hatta rowan ransa. Wanda ya kasa zuwa sallah saboda tsoro, ai kaga wannan rowan ransa ne. Kuma ran nan ita Allah ya saya. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum. Wa talabi shafa'ati, da neman ceto da'iman min al-akharin, ga wani Allah. Fima qadaru alaihi wa ma lam yaqdiru. Za ka nemi alfarman abin da suke iya yi maka, amma abin da ba mai maka shi sai Allah, idan ka nema a wurin mutum ka halaka. Wal istidwa, na'am. Eh, kama kafa tutur, mutum kama kafa da wanda ya halatta ya kama kafan da shi, da mai kama kafa ma da abin da bai halatta ba. A kaga tsoro kawo shi, ko kuma jahilci. Idan misalin wannan zai tare maka kaza, sai ka ce wancan kuma shi ainihin zai baka, ba ka ga yanzu an kai martaban ana neman aljanna wurin wani ba, bai zai iya baka aljanna. Ka kama kafa da wani, kama kafa da wali kaza, kama kafa da dutse kaza, kama kasa da me yake da suna kuka kaza, za ta kai ka aljanna? Za ta kai shi aljanna ba kai ba, kana neman aljanna ka ne a wurin Allah. Saboda kanan babu wannan. Saboda haka nan talabi sha da'iman ko min al-akharina fima qadaru alaihi wa ma lam yaqdiru. In ya halatta mutum ya nemi taimako da abin da wancan zai iya yi, to wancan kuma fa wanda bai iya yi, in ya nema a wurinsa babu shakka ya yi shirka. Wal istidwa'i bil adawiyatil muharrama, da yin magani da cuce-cuce, ba ainihin da yin maganin cututtuka da magani wanda ke haramtacce. Ko sakila za a koma wurin bokaye. Yanzu saboda Allah, ko da a ce maka baka da lafiya shikenan a ji a rataya ma cross. Mu biyo ta can kasan abun sai dai ya faɗa muku a hankali a hankali, ba zai faɗu gaba ɗaya ba. Ka je ka kwanta, annan ya duba ka, annan ya rataya ma cross, annan ya kalle ka ce, "Oh Jesus, subhanallah." Mai kawo wannan ba tsoro ba? Rashin sanin Allah, rashin sanin kaza. Ka sha ka kwanta akan gado mai kere. Duk shi ma lafiya za ka samu.
Baka taɓa ganin wanda ke rataye da keren ma ya mutu ba? Idan suka ga magani, ka sha wanda zai yi, in ya gagara daga nan ka hakura ka bar wa Allah, ka ci gaba da gaya masa. Hatta kyaman keren ma babu a san illan keren ba. Saboda kana istidiwa neman magani bil adawiyatil muharrama wa dhahabi lis sahara, tafiya wurin bokaye, ‘yan duba, ‘yan rufa ido su ne sha'awaza, wadda jalina da maƙaryata, wa talabin nasari da neman taimako wal himaya min al-akharina daga wasu. Sai yaushe boka me zai maka, dan duba me zai maka, mai sihiri me zai maka, baka taba ganin mai sihiri ya mutu ba? Haka labiya maka suke mutuwar wulaƙanci. Ikhwatul iman. Yanzu ga irin durfafuwan siyasan nan yanzu sai ka je ta kaga kai. A ce ma an ga yaro a yanke, a ce ma an ga kaza a menene, haka kawai. Sai kaga wannan ai matsafa ne. Ikhwatul imani, wa idza alima hadha fayanbaghi an ya'lama, ya kamata ya san anna tawakkula ibada. Duk abin da ya taso ma kai nan ka ga ba hanya, kai nan ka ga ba hanya. Iya dubara ka ta kare sallama wa Allah. Eh to yanzu dai ka dogara da Allah da dan abin da kake yi. In Allah ya fidda kai balillahi alhamdu, in ma bai fidda kai ba ya ga tauhidi ka kawai. Ya ga eh lalle a zuciyarka baka dogara da wani abu ba, mutuwa ta fi ma da ka je wajen wanda ba Allah ba. An ya zama anna tawakkula ibada wala yajuzu sarfuha, sarrafa ta bai halatta li ghairillah. Wa innaha min a'malil qulub, tawakkali ayyuka ne daga cikin ayyukan zuciya. Wa hiya i'timadul qalbi ala Allah, zuciya ta kama Allah wa thiqatahu bihi. Nan ka sani akwai asbabu. Wani ana maganan dogaro da Allah ce to ko asbabu ba zai ba, nan kuma ka zakalkale. Ka je ka bara ka sha magani ba, a wannan ka kashe kanka. Ba ko ka kashe kanka, ka zalunci kanka, ka zalunci addinin musulunci. Magani halal ne kana so ka sha. In kaga za ka daure kuma kanka, amma ba sa ka aka yi ba, baka da wani lada na daban. Ka sha in waraka ta zo daga Allah ne, in kuma waraka ba ta zo ba, wannan haka nan Allah ya kaddara mutuwa za a yi. Tunda ba duk rashin lafiya ne ake tashi ba. Wa thiqatihi bihi. Idan huwa al-i'timadu al-qalbi ala Allah wa thiqatihi bihi. Hannu na yi, kafa na yi, baki ma na yi, sannan kuma a zuci an dogara da Allah. Allah ne zai aiwatar da abin da ake nema. Shi wani irin dogaro kamar ce maka dogaro da Allah na yara ƙanana. Yara na ƙanana suna da tauhidi. In ka zo da fensir ɗinsa ka riƙe shi ko da yatsa biyu, yana so ya ƙwace, ya yi, ya yi. Sai ga ina kici-kici zai ƙwace, ina wayyo Allah. Kaga wayyo Allah, Allah ka taimake ni kan wannan azzalumi. Ka karɓa min fensir ɗina. Amma hannunsa na yi. In ya saki, ya tafi ya fuskaci ya sake rugo da gudu biyu ka. Ita fensir ɗin, wata ranka ina haɗa da cizo, ittikazul asbab. Ki buɗe bakinsa, kai ma raruma da kurari da ihu da wane ne da sauransa, ka saka masa fensir ɗinsa. Amma zuciyarsa can ina Allah, tun da gashi na fita da bakinsa. Allah ka taimake ni, tun da a lokacin ba Allah ya gani ba, ya san Allah na ganinsa. Sai yasa ke cewa yara suna da tauhidi. Kaga ba Allah kusa wanda ya kira babansa, kaga nan shirka shirka ce. Sai dai a daina saba masa, an kaga ya ka daina cewa baba, ba mu da baba zai ma, ce Allah. Din isa ba. Iyaye musamman mata, malamai, yan ƙananan yara da ke za su a nan za ku koya musu rayuwar tauhidi. Yara ina wayyo baba ko wayyo mama, wayyo wani, wayyo malam, ce kai ba malam za kira ba, kira Allah. Kira Allah. Da cikin yaran mai wani yana bani labari, wani yaro ne aka koya musu du'a'i, duk wanda ya du'a'i kaza ba abin da ya same shi a ranar. Sai yi latti. Ya taho da tabbas ya riga ya du'a'i. Aka ce kai tsaya nan, ya aka yi kamanta, ya ce kawo hannunka, ya ce wallahi mallam ba za ka doke ni ba.
Me saboda mai baran doke ka ba? Yace na yi du'a'i kaza. Kuma Allah annabi ya ce duk wanda du'a'i kaza ba za a doke shi ba yau. To na yi wannan du'a'i. Bai malamin bai san yadda ce masa wuce shi. Kawai shi ai da tabbas ne abin da zai kawai ya duk wanda ya wannan du'a'i ba abin da zai same shi. To daga nan kawai karanta ya kuma dake shi, wallahi mallam baraka doke ni yau. Saboda mai baran doke ka bai ce na yi du'a'i. Annabi ya ce wanda ya du'a'i kaza ba abin da ya same shi. Shikenan kuwa mallam ya ce masa wuce. Kaga wannan ma a irin nan baka je ka kai masa duka. Ka ce sai ka karya wannan, ai ya kamata ka kalli wannan. Ko shegantaka yi. In ce tun da ka san girman annabi, ka ci darajan ka san girman annabi, wuce. In ce kawai ka ce a'a ni sai na doke ka, ai to in ka doke shi da annabin kake faɗa kenan. Kaman kai ya kamata ka ce masa a matsayin ka na malamin addini ka ce a ustazu wuce. Amma kar ka sake, ka san annabi ya ce ba a cutar mumini sau biyu. Idan na sake cafkarka sai ka tsaya ma ka yi masa labari, ka tuna a yaƙin Badar wani kafiri ya ce yana da iyali, don Allah a ƙyale shi, sai aka bashi. Da ya koma Makka maroƙi ne, ya dinga wasa mutane, yana kiran mutane a yaƙi Muhammadu, a zo a ɗauko fansa. Haba sai gashi ko gashi ga Muhammadu da gindin bishiya. Ya aka yi ranar ya ce a'a a rufa ya ce ina ba a cutar mumini sau biyu. Yau kan lahira za ka. To shi ma kaga abu hikaya ta auku daidai wa'azi. To kar ka sake. Idan ka sake yadda annabi ya ce wanda ya karanta kaza ba za a yi masa kaza ba. To kuma duk wanda ya yaudara shi kuma za mu ji masa. To wannan ka jira yanzu shi ke jiran ka. Kar ka sake yin lattin, kar ka sake yin kaza ɗin. In ma wani abu ya same ka to sai ka zo ga abin da ya same ka, za a gano ƙarya ce. Za a gano. Ba a sa ƙa'idan sai ka yi tukuna aji. Wa innaha min a'malil qulub. Tawakkali wa hiya i'timadul qalbi ala Allah wa thiqatahu bihi. Wa annahu kafihi. Allah ya ishe shi. Qala ta'ala wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wannan shine dama mawdu'in babin ku. Me sunan babin ku duba? Fa huwa hasbuhu. Ma kan wannan ne. To haka nan ko tabbas duk wanda ya kama Allah, wallahi Allah ya ishe shi. Ja'a fil Musnad wa sunan Ibn Majah da Darimi, labarin ya zo daga Abu Dharr. Allah ka daɗa Abu Dharr yarda. Yana cewa lalle ma'aiki ya ce inni la'alamu aya. Lalle ni wallahi na san wata aya tana cikin littafin Allah mai girma da ɗaukaka, law akhadha an-nasu biha, inda al'umman musulmai za su yi riko da ita lakafatu. Amma ka lura musulmai ba su da yaudara, tsakaninsu da Allah suke, kuma Allah ya san zuciyarka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya kiyaye Allah, ya tsaya ya bar abin da Allah ya hana iya iyawansa, yana aikata abin da Allah yake so iya ƙarfinsa, to wallahi in masifa ta zo Allah zai masa mafita. Za ka yi mamakin inda ya biya bulle, yadda aka yi aka bashi. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai dinga azurtar da shi, eh dinga buɗa ta inda bai yi zato ba. Yana zaton ta can ne sai gashi ya tuntuɓe da abun. Wa man yatawakkal ala Allah, ai duk wanda i dogara da Allah, fa huwa hasbuhu. Inna Allah balighu amrihi. Allah mai isar da lamarinsa ne. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Dan kana ganin kamar zai yiwu ba Allah ya faɗi ba, kama ka gani. Ta bakin mai amalu kullu ya ce ce nuna min wanda ya kama Allah ya rushe. Ka gwada min wanda ya kama tsarin Allah ya lalace. Allah ya baka samu sai dan ba Allah ya kama ba. Duk wanda ya riƙe Allah, Allah bai tozarta. Hmm. Hmm.
Wanda iyaye ne tunda abu da shi wanda ya ishe shi. Yanzu misali shi mutane za mu fara sanar da su cewa ana da wanda su ma da
A'a, ai duka za ku fara koya musu tun da ɓangaren tauhidi ne. Ɓangaren tauhidi kuma kaga akwai mabade. Abubuwan da ake fara wannan yana daga cikin abin da za a fara da shi. Tunda menene dogaro da Allah shine kashin baya. Ko addini yanzu zaka iske mutum in ba dogaro da Allah ba, ba zai musulunta ba. Mutum zai tashi musulunta, idan ka musulunta sai mun kashe ka. Kuma in ka musulunta sai ka tsiyace, ba mai sake taimakon ka cikin mu. Ran da ciwo ya kame ka ma na ga wanda zai maka magani. Wanda kaza, wanda kaza. To amma ko riga kun nuna kai dogara da Allah. In Allah ya kawo ciwon su bakka ka mutu. Ya fi ma ka zaɓi ka manta labarin kuturu. Makaho. Sai ka karanta musu wannan. Kowanne wuri bayaninsa ne yake faɗuwa. In bayani ya faɗo ta nan kawai kana da shi a aje ka kwance musu shi gaba ɗaya. To haka mutum ya musulunta za ka gane ce in ka ci gaba da karantarwa, ai kai karan kanka baka tsira ba. In ka ci gaba da karantarwa na ga mai ma aure. A gidanku za a faɗa maka ma ga yadda za a yi. Kaga baka aiki. Kai kenan littafi, ka ɗebi littafi ka je ka ce ba komai ku riƙe matan. To bari in kai ciwo, ya ce ban ruwan ku, in kun bari in nai ciwon ku bari in mutu. In dai ban samu yadda zan yi ba to Allah na gani ni ina da babban likita. Kaga da aka ce Abubakar yaya kaga likita, ya ce babban ya gani. Dukkan likitocin babban su ya gani. Waye wannan babban su? Yace Allah. Yana kallo dan kana don likita ya zama shi. Yaya mana an ga likita kuwa, kai kuma baka da kuɗi. Baka da kace babban ya gani. Ya ce da kuɗin shi. Babban likita ya gani. Shikenan in Allah ya saka mutu fa lillahi alhamdu, Allah ya sani. In kuma ka rayu shikenan a ci gaba da aiki. Mutum nawa daga cikin ku zai zo bai da komai. Kaga ya shekara 6. Har shi ne za ga an kawo masa yara yana riƙewa. Ina tuna wani malam ya ko da ba haka ba abin da ya faɗi mana daga ya gama jami'a. Ya gama jami'a a Nijar, sannan ya zo nan kama ya zama ya zauna zaman ɗalibi. Har ya je Lagos neman kuɗi manta ya bari ya dawo nan ya zo ya zauna. Ya tsaya ya kalli wurin, ya kalli wurin, ya kalli wurin. Don yayin da ya zo ɗin ya kama da 'yan Lagos ɗin. Ya ce kai wannan abun na yi ne. Ya zauna yana karatu a layi, ya shiga kulliya har ya yi aji uku, ya sake yi aji uku. Ba mai bashi abinci kuma ba baya zuwa dako, baya wata sana'a. Illa in an tashi ya ɗauki almakashinsa. Ya ce mana akwai lokacin da zan zo. Ya kama gadi ya daina ma gadi. In an tashi dan sai kun tashi da nan kaga ba zan tashe ku ba sai an kira sallah. Sannan za mu ruga gudu muna rige-rige da ku in riga ku zuwa aji ko ku riga ni. In an je can an dawo to lokacin da aka tashi ɗin na ya ce na ɗauki almakashi na bi haka kafin haka sai in samu abincin kwana 2. Magariba na yi na dawo masallaci ƙarshen tana da abincin kwana 2. Shi na haɗewa ya garin ya ga ‘yan uwansa suna tangari ya ce da wannan wuri na. Da wannan wuri na Allah ke ciyarwa. Ina ɗan abin da ke da shi mu haɗa a ci gaba da zama. Haka yi har ya gama. Ya turo yaronsa yanzu Allah sa shi ma ya yi na uwan. Kuma Allah sa ku yi akwai ku a ɓoye wanda ke ba sai an faɗi ku ba amma wannan tunda baya nan na samu faɗi. Ba zai ji ba balle ya ƙara masa girman kai. Amma dai haka ya zauna ya gama shekara 6 kuma za a ce masa dattijo ne tunda wanda ya jami'a ya gama ai ya girma. Ya girma. Da abokansa duk manya-manyan lecturori ne amma shi ya ce a'a shi zai yi musulunci tukuna. Ya kuma ya gama ka san shi. Wanda muna wasa da shi sosai wanda shi babarbare ne mu kuma Fulani ne ba ma ƙyale sa gitta ta gaban mu. To haka har maman shi sai da ta zo. Saboda haka nan inda duk ka shiga gaskiya ɗaya ce ittaqillaha haisu ma kunta. Duk inda kake ka bi Allah ba inda Allah baya nan. Kuma duk inda kake zai iya kai ma abincinka. To ka ciro ka kashe kar ka ji kunya. Ciro ka kashe kawai shikenan. Ka dubi idan muka ɗaga ƙaton dutse sai mu tadda ƙwari a ciki. Ka rasa ta ina suke samun abinci. Dutsen wani mu wuni muna saran shi in bai saru ba rana ita mu dawo mu buɗe sai ka tadda manya-manyan kunamin nan a ciki.
Ta ina suke fita, a ina suke samun abincinsu, Allah ya ɗauki nauyinsu. Ma min dabbati illa ala Allah rizquha. Don haka in ka riga ka dogara da Allah, ba a maka barazana da kuɗi, barazanan abinci, barazanan lafiya, barazana ne ni ke riƙe da kai, a wannan ka bari daga yau. Na gode abin da kake min. Allah ya baka ladan abin da ya gabata. Yanzu zan riƙe kai na ji da waɗanda suke nan suke ƙarƙashin ka, ni ƙyale ni. Shike na kai tawakkali. In ba wannan tawakkalin ba, malam, ba za ka yi karatu ba. Ka san kai karatun nan ka gama nan abin da za a baka. Ba hasali ma maimakon za a baka wani wuri, in na ji labari za a ɗauke ka, haushi nake ji, na fi son ka koma gidanku. Na fi son lokacin da masu duba makarantu suka zo, yan in suka fara cewa, to alhamdulillahi, albishirinku, yanzu takardanku ta haya Islamic an ba ta ƙarfi, ba inda ba za ka je ka aiki ba a Najeriya. A ko'ina ana karɓanta, za ku iya tafiya soja, za ku tafiya 'yan sanda, za ku iya tafiya, za ka koma ma ka juye ka koma accounting, za ka iya komawa ka je ka yi kaza, za ka je ka yi kaza. Ni haushi na ji, ban yi murna ba. Ni ku gama ku koma ku ci gaba da tallata addinin Annabi Muhammad. Shi ne babban aikin ƴan tsirari yadda kuka zo guda guda daga nesa ɗin nan, kintan kun yi makaranta, ku zama iri. Ku tafi can ku tsira a garin ku. Wanda ya riƙe ku a nan shi zai riƙe ku a can. Dai amma ka ku dan in an zo an yi muku kaza, shi kenan ba ni ba. In ba a yi muku ba, dama ba ku shirya ba. Da koma can, idan da kuɗi karatu, in babu kuɗi a yi karatu. Idan kuna son ne karatu da za ku samar da takarda kaza kaza, to a nan lokacin ce, to tun da ba addini kuke buƙata ba zalla, za ku ba da kuɗi. Za mu yi rijista da ma'aikatan ilimi, za mu yi kaza, za mu yi kaza, to nan dole ku biya kuɗi. Shi ma za a kalla, za ku biya ma'aqul. Za a duba talaucinku, za a duba kaza ɗinku, a ɗan rage, a ɗan rage abin da zai yi wurin gini, kuma mu san yadda za mu yi mu gina. Yan uwanmu na nan nema suke wannan aiki aka faro, mu zo mu gina, mu zo mu ga mu kuma ma yi aikin mu ta nan. Kyau da dama ga su nan wanda suke ba a son a kira su don kada a je a mutum sharri. Daga nan sai a dinga ce wani ne kaza, ashe yana da kuɗi, ka ga ɓarayi suna bin shi. O'o, in yayi ba dole ba za a ga cewa wane ne kaza, wane ne ya taimaka da kaza. Haka suke zuwa ba su ce me ake so. Suna kallo ina ake aiki, wannan aikin da aka ɓaro yaya. Ce to gashi nan dai a hannun Allah. Ce to shikenan, Allah nan Allah mu ne. Ni ma ga kaza a sashi a cikin na Allah nan. Ko akwai wani abu da ake so keɓaɓɓe? A'a, muna son rodi guda nawa? Yace ku sha kurumin ku, za ku ga rodi. Siminti muke buƙata, ce ba komai. Zan ba da kaza ko da ba zan iya bayarwa duka ba. Addinin ba namu ne mu kaɗai ba. Bulok muke nema, shikenan, sai to shikenan ga guda kaza. Tunda na Allah baka ce ainihin adadi, akwai wanda zai ce shi a bashi list ɗin bulok ɗin da zai gama nan wurin. Sai a bashi. Sai a je a ƙididdiga, injiniyoyi su ƙididdiga, masu lissafi su ƙididdiga, zai ci bulok kaza, ce gashi nan. Sai kawo bulok ɗin ya zube. Kai ta yi, ce in ya ƙare bai isa ba, saboda kuskuren abin nan, ban san wani mutum ya kawo bulok, ban kawo ni. To sai a ga mutum. Bayan Allah na nan, ka wanke zuciyarka ka shiga cikin rinkin su. Kada ka ɗauka akwai wani obstacle, ba wani obstacle wajen bautan Allah. Ka saki jikinka ka bautata wa Allah. In mutuwa ta zo mara ba, baka ci kayan kowa ba. Ba mai bin ka wani abu. To shi kenan, me matsala? Mutane ko wanda aka saba musu da kuskure kana ta ba su baki. Da Allah ku yi haƙuri, ku yafe ni. Ku yafe ni, ban sani ba. Abu laifin da na sani Allah da wanda ban sani ba. Ina neman gafara. Duk wanda na sani na je na roƙe shi, na neme shi gafara. Saboda kana yanzu kawai ga kanan ka danno. Ibadan Allah za ka yi. Kar ka ji tsoron wai wani kaza ko menene kaza. A'a, Allah ke yi. Shin sai yan bugi an yi alama aidan anna tawakkula qaribul iman. Shi tawakkali tare suke da imani. Har ma ka rasa wanne ne ba wanne ne ba. Fala imana bila tawakkuli. Ba fa imani ba zai taɓa zama ba ba tawakkali, dole sai ka haƙura da duk abin da ke samun ka. Dan uwan sabaru sabaru. Qala ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Nan ne malamai ke cewa at-tawakkulu faridatu.
Shi wannan tawakkali farilla ne, ba sunna ba ne ba, ba mustahabi ne ba, a'a, dole ne. Yajibu ikhlasuhu lillahi, ya wajaba a barwa Allah shi, a dogara da Allah. Wa huwa min ajma'i anwa'il ibadati tawakkali, wa a'zamul ibada tawakkali, lima yansha'u anhu, saboda abunda ake samu daga tawakkali min al-a'mal as-salihah. Kaga ba ruwanka da wani, ko ka taimaka ko kar ka taimaka, abin da zan yi wanda Allah ya ɗoro min zan sauke shi kawai. Fa innahu idza tamada ala Allah fi jami'i umurihi ad-diniyya wad dunyawiyya, ɓangaren addinin abin da kake so zaka ko harkar duniya, ka bar wa Allah, in rabonka ne zai zo. Duna kulli man siwahu, banda duk wanda ba Allah ba. Sahha ikhlasuhu wa mu'amalatahu aw Allah. Ai kamar mutum ne yanzu zai zo ya zauna, je jama'a, bayana na ciwo shekara da shekaru, na je asibiti an ce zan kashe miliyan 100, na samu miliyan 50, jama'a taimake ni dan abin da zan rage wannan. Subhanallah, mu ne Allah. Kama Allah, Allah ya san ka sama da yadda ya sani, ya san kowa, har kiyashin da ke cikin masallacin nan Allah na sane da shi. Ka bari in Allah ya buɗo ma za ya zari zo ka yi sallah ka gaya wa Allah. Ci gaba da gaya wa Allah, ka gaya za a yi. Inda rabon ko ka zubar da mutuncinka, in babu rabo ka samu, sai ka gama zubar da mutuncin naka baka samu komai ba. Ƙarshen ta ma ka samu zagi. Kana zaune ran da Allah ya kaddaro kana yin abin da kake iyawa. Mai neman miliyan 100 ya ajiye 10,000, ina ganin ba komai, na fara samu ma yanzu. Wanda ya bani 10,000 nan wata shi zan bani wancan kuɗin. In kuma na mutu, walillahi alhamdu. Ban je wajen bokaye ba. Ban je na tozarta Allah a gaban wani attajiri ba. So da kana haka. Tunda shi dai wannan tawakkal wa huwa min a'azami manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaso akwai manzila manzila wanda masu bautan Allah suka ajiye a ƙarƙashin wannan ayar, yadda musamman ka dubi Madarijus Salikina. Fala yahsulu kamalu tauhidi, ai cikan tauhidi baya samuwa bi anwa'ihi thalathati, rububiyya, uluhiyya, asma'u was sifat, illa bi kamali tawakkuli ala Allah, sai da cikakken dogaro da Allah. Maganan ka ne aka do kai, wai ta ina ne ma za a fara tawakkali? Wa idza kana tawakkulu, idan tawakkali qarinul imani, dan uwan imani ne, fa huwa alamatul islam. Tawakkali alaman musulunci kenan. Ka haƙura da abun da ka samu kanka a ciki. Qala Allah ta'ala wa qala Musa ya qaum in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Kaga ba sai an ce ma komai ba, ka san abin da Annabi Musa ke ciki. Ina gaban kasurgumin arne daga cikin arnan duniya, Fir'auna. Ga 'yan jama'a sun yi imani da shi, ga ana nema a latse shi ko yau ko gobe, Allah bai yarda ba. Tabbas an fi shi ƙarfi, an fi shi yawa, an fi shi menene, ba yadda zai yi fito na fito da Fir'auna. Amma a haka Fir'auna ya faɗi, shi ma ya faɗi. Mutane su zo samu Fir'auna, ga fa abun da ake mana fa, ga abun da gwamnatin take mana fa, mu ba ga yadda aka ce ina sani. In dai da gaske ne ku kama Allah. Ya kau. In kuntum amantum billah, in dai Allah kuka imani, to kawai fa alaihi tawakkal. Mu kama Allah har lokacin da aka ce ba sallah. Sannan Musa ya ce ba komai, ku sa gidan ku kalli gabas. An ka taho kana tsaya tsakar gida kana sallah, magana masallaci ba taso ba, kana sallah sai ga wanda ya ce ya me ake yi ne, ana ya ce zan fito ne daga cikin gidan. Sai ka fara tahowa me an kuma sharri za ka min, bismillah. Na kama Allah. Ku sanya gidajen ku alƙibla, ku yi ta sallan haka. A kwana mahma tala lailu fala budda min tulu'il fajr. Duk inda ni jifa ya kai da nisa, wata ran zai faɗo ƙasa tik. A ci gaba da gurzawa. In ba mu yi nasara ba, mu ƴaƴanmu za su yi nasara, ba ko ƴaƴa na ciki ba, au ƴaƴa na ɗalibai. Ya yi ɗanka bai ɗauko halinka ba, ƴarka ba ruwanta da abin da kake yi. To ba komai, wata tana nan akwai ruwanta ne ma da nake yi. Akwai ɗan da wasu ƴaƴan su ma suna nan, su kuma ni suke kallo da ni suke koyi. Kai je kafinka.
Tunda ba a yi ma dole, la ikraha fi din. Ballantana ka ji daɗin kai ni gaban human right. Oh, je ka abin da ka ga dama. Amma akwai ƴaƴana na sassamo yanzu suna nan tare da ni, sai dai mu mutu tare, mu rayu tare, Allah ya taimake mu mu je aljanna tare, shine abin nan ɗin mu. Kai ma in ka ga dama shigo mu tafi tare. In ka ce ba za ka yi ba, ban ma dole. Ban ma bari ya zo a tozarta ni. In kina son ni za ki yi, ki zo mu tafi. In kuma kin ce za ki je wani, je ki wani, kaman ma ki kai ƙara na ba. Je ki abin da kika dama, tunda su kika ga sun fi Allah, sun fi manzon Allah, sun fi addinin musulunci. Masha Allah, imshi ilaihi. Ba matsala, je ki bi su. Ban ɓata a zuciya ta hau zuciya ta ta buga akan me? Akan ki zuciya ta za ta buga? Allah ya ta buga ba. Akan ki na jini za ba wani jini da zai hau ne dai wannan ne. O'o, na san Allah ya halicci ‘yan wuta, ya halicci ‘yan aljanna, kila ke ‘yar wuta ce. Kika zo ta karkashi na, ya zan yi da ke, yi abin da kike so. Nasiha dai na gaya miki, abin da ke ciki ba Allah ba ne ba, ga yadda Allah ya ce, ga yadda Allah ya ce, idan ba za ki ba shikenan bar min gidana. Ina ga mai zuwa ya karɓi gidan. Ko da ana ce miki ai zai zo ba za a zo a ƙwace gidan a baki, to a zo a ƙwace, a ga yadda zan yi lokacin. A ga yadda zan yi a lokacin. Ikhwatal imani, amma al-anbiya'u annabawa wal mursaluna alaihim salat fakanu qimama, sun kasance kololuwa shamikhan mai tudu ainihin fi tawakkuli ala Allah. Waltazimuhu, ku kama Allah fi dawatil anfusi, waltazimuhu, ku lizimci annabawan nan tawakkalin nan, ku lizimci tawakkali, ku riƙe tawakkalin nan fi dawati anfusikum, kanku da kanku a jama'a, haka kai da kanka kai kadai. Wada'un nasa ilaihim, ku kira mutane zuwa tawakkali, kai jama'a mu dogara da Allah. Dan kaga bai maka ba, je ka abunka. Amma mu za mu ci gaba da dogaro gare shi, mun ga annabawa sun dogara sun mutu akai. Ba ana magana ba meye nasara, ba tara jama'a ne nasara ba, a me ka mutu shine nasara. Ka mutu akan aqida mai kyau, masha Allah. Amma don ka tara ma jama'a, ka wannan ƙarya su biyo ka, kai wancan ƙarya su biyo ka, wannan aikin banza kake, kana ruɗa kanka. Ba abotan Allah da ƙarya. Ka ka gaya mutane ga hanya ɗin za ku bi, ku zo mu tafi. In bai muku ba ku banni, ni yayi min, zan ci gaba da bi. Wada'un nasa ilaihi wa ta'ammalu fi masiratihim, ku lura makoman annabawan nan, wasluku tariqahum, ku bi ta hanyar su. Ba kullun du'a'i muke nan ba, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, suwai an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Su muke so muke bi, su muke ta gaya wa Allah kullum, sai mun yi kusan sau da yawa. Sau biyar za mu tsaya muna karanta Fatiha muna cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Wa'annan ne muke so Allah ka shiryatar da mu kan hanyar su, kuma ka kashe mu akai, ka tashe mu akan hanyar su. Nan muke so mu mutu akai. Saboda kana tariqatahum wajen tawakkuli, fahumul muballighuna anillah, su ne masu isar da sako daga Allah. Wahum adaran nasi, annabawan nan sun fi kowa sani bi tariqil khairi, hanya alheri, wal falahi da rabauta. Ba ga annabi wanda aka jero wajen annabi kaza aka ce masa fa bi hudahu muqtadi, annabi na koyi da hanya so ai shikenan. Fa hadha Nuh, ga wannan annabin Allah an ba mu labarinsa saboda an san jama'an mu sun yi kama da jama'an annabi Nuh. Taurin kan mutanen annabi Muhammadu ya yi kama da taurin kan mutanen annabi Nuhu. To don haka na ce to ga rayuwar shi nan. Ka duba, yana zaune da matarsa ta bokare masa. Ɗansa ikibinsa. Jama'an gari suka kibinsa. Ta ɗaurin har lokacin da za a halaka jama'a, annabi Nuhu ya leƙa haka cikin jirgi sai ga ɗansa can cikin ruwa. Ita ya bunayyar kan ma'ana. Ɗana zo mu tafi. Dan ya kalle shi ce har yanzu baba kana nan cikin wannan buguwar. Wannan ‘yan katakai su zai za su tsayar da kai a wannan ruwa, ba ka ga yadda ruwan nan sama ruwa ƙasa ruwa. Kana cikin nan. Yace saboda sa'awi ila jabalin ya asimuni min al-ma. Hai ni dutse zan je in hau ya kare ni daga wannan ruwa. Amma ba zan hau ‘yan katakai ba. Annabi Nuhu ya ce la asma al-yawma min amrillah.
Ba inda zaka je ka tsira, dutsen nan yau ruwa zai haɗiye shi. Ba fa hala bainahum al-maut. Can ya tsinci kansa min al-mughraqin. Taurin kai bai yi ba. Ka san yanzu zaka duba, zaka ga mutum magana ɗaya sai ya ga ba goma. Zai ce tsaya, tsaya mana in ganar da kai. Ce ikon Allah. Na ce ma ce kai ba na son ganarwa. A yanzu kawai mu yanke. Ba zan zauna ina caca da ka cuce ni kuma ka ci min lokaci. Ba za ka cuce ni ba ka ci min lokaci. Ni aiki na ne nace ma ga yadda nake so ka yi. I kaza, i kaza, ce a'a, to ai a'a a'a, subhanallahi, ba komai ya tsaya ka ji, na ki tsayawa. A je min ka hannu. Ba shi kenan ba. Je ka yi mana ka je ka yi inda ya dace. Ni ga yadda nake ai wanda ka zo ka ce min ba zan iya ba gaskiya. In akwai wanda ake ganin ya iya a bashi yayi. Wallahi na iya iyawa na, ni ba zan iya ba wannan. To shi kenan wannan ya fi daɗi. In san baka iya ne ban nemi wani. Amma ka zauna ka cika ni da surutu har ka hana ni magana ka tsage ni haba. Ai ni ba ɗan ƙaramin yaro ne ba. Duk da yaro ne a yaron amma dai ka take ni yanzu. Ina jin kan ƙyale ka. Ba zai yi ba. To haka shi ma irin wannan gaddaman ka je makaranta yau sha'a ba a aiki. To da ba a aiki na ce maka kakka je makaranta. Ce a ai na ga ko an je dama ba ana zuwa makaranta don a yi karatu ba, to ai karatun ma babu, ko da na je ma ba sa komai. Sai a ce kuma fa ya baka amsa idan ka sake ma kana tsaya wani sai kaman ya tafi. Ba na gaya maka ga yadda aka yi ba, ai shi kenan. Ya baka hujja ya gamsar da kai. Kana tsaye kana kallon shi, kila ka sa hannunka a baki kana kallon ikon Allah, ikon Allah. Kaga ya tafi tinkin tinkin ya sha kwana, daga nan ya yi gudu ya shiga cikin yara. Ya ce ayya, Annabi Nuhu ya riga ka. Dan Annabi Nuhu ya riga ka. In uwarka ke zuga ka, to mata Annabi Nuhu ta riga ki. Ba za mu zo kan wancan ma matar Annabi Lutu ba, a'a. To tun daga abin da kai to na yau ya fi na jiya muni. Wanda ma zamanin Annabi Nuhu za a ce lokacin mutane barna kila daga anguwa ɗaya take ruwa. Yanzu ko barnar duniya ne yake ruwa a wuri guda ɗaya, ke lugudan barnan a wuri ɗaya. Gabas da yamma, kudu da arewa sun dunkule wuri guda ɗaya. Yau in kana son ka kalli kwanonin duniyar nan yau ɗin nan ka je ka zauna duk za ka gansu. Me aka yi a Saudiya kaza kaza, me aka yi a America kaza kaza, me ifi ba da mamaki a Russia shine kaza shine kaza, menene kaza, duk ka lebo ka tara, ka tara ɓatan duniyar nan. In kiɗan duniya kake so za ka tara su a yau. To kaga ko zamanin mu ya fi zamanin Annabi Nuhu wuya. To amma tun daga tawakkali kawai a danna mu je zuwa a mutu ake aiki. Ba wai zuwa ko a yi kaza, a'a muna ci gaba da wannan ake zuwa mutuwa, kuma masu tasowa kuma ku ɗora zuwa mutuwa. Muga abin da Allah zai yi. Kila da waɗanda Allah ya ƙaddara abu zai akuta musu. Saboda shi ya qaumi qala Nuhu ko karanta shi ma ban karanta ba ko subhanallah. Ya qaumi ai abun ne malam. Dan ana yi ka dinga ganin ga abun a sarari yana dukan ka. Sai dai ka bakan ka makance da gangan, ka kurunce da gangan, ka dolance da gangan baka gani ba. Ya qaumi in kana kabura alaikum maqami. In girma na ne muku nauyi, ba kwa son inda Allah ya dora ni. Tunda akwai wani abu da zai afka waye gari kaga mutane a'a kai baka cancanta ne ka faɗi kaza ba, shi isa kawai ba za a bi ka ba. Amma magana ka gaskiya ne, amma baka cancanta ba. Ba kai ya dace kai ba. To shi ma annabi ya ce a'a an kuna ganin ban cancanta ne ba. Kabura alaikum maqami wa tazkiri, karantar da ku da nake abin da nake faɗi na shi ya dame ku. Bi wa tazkiri bi ayati llahi fa ala allahi tawakkaltu. Ni ku yi duk abin da za ku iya yi, amma ni na kama Allah. Idan ku ne da gobe, to ina son mutu yau. In kuma Allah ne da gobe, to ina son in kai gobe har jibi, har zuwa ƙarshen kwanuka. Fa ala Allah, eh? Yawwa wannan shine madara, wannan shine za ku kurɓa. Ba wata wahala, kowanne gari daidai ake. Daidai ake da Makka, daidai ake da Najeriya, daidai ake da Ghana, balantana ɗan lungun ku.
Lungo ne fa. Saki jikinka duk abin da wannan Allah ke magana, mai mutane ne na duniya kaf ke magana. In ya kawo aya kaga ta yi daidai da fari, ta yi daidai da baki, ta yi daidai da dogo, ta yi daidai da gajejjeru, kaman ayan an yi ta ne a kansu. Yadda muke jin ta muna ce, to wannan dama ayan an saukarwa baƙaƙe ne. A'a, ba ma haka ba, shin Hausawa aka saukarwa? Amma ba mu ga inda ya ce kai mahalicin Hausawa ne ya saukar da ita. Ya san zuciyar Hausa, ya san zuciyar Bature, ya san zuciyar Balarabe. Hasali ma kana neman tarihi ka huta kanka, kullukum min Adam wa Adam min turab. Mai abu mamaki. In dai aka ce maka maganan Allah ne, duk duniyar da ka je irin ta kenan, ba canji. Ba magana wani ruɗe ka ce kai yanzu zamani ne na technology, zamani na fasaha, an wuce wannan duka inda kake tsammani, an wuce sanin da ce ƙarya kake. Ba wuce sani na ba. Sani na sanin Allah ne, Allah ne ya faɗi, ba a wuce Allah. Allah kai ne ba kai ko ina ba, kai ne jahili. Tunda baka san Allah ba. Amma maganan ba a wuce sani na ba, a kai ma sani na ba. Kai ne dai baka sani ba. Ba wata fasaha da za a samu da za a wuce Alkur'ani, ba ta. Salihun li kulli zamani wa salikun bi kulli makani. In kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum. Ku je ku haɗa kanku, ku tattaru da ku da gumakanku, ku yi abin da za ku yi. Ni kam na kama Allah, na dogara da Allah. Yau da kana aka taso ma a cikin gida, aka taso maka a wajen gida, aka taso maka a kabila, aka taso maka menene kaza, kama Allah kai gum ka rufe idonka. In ka sha, ka ci gaba da karantar da su. In an kashe ka, ka yi shahada. Ba asara. Ai kaga dubi Jafar mai ya rasa. Allah ya ji kansa. Ya samu abin da yake so. Ya yi mutuwa irin mutuwar da ake so. Har ne ya same shi yana sallah, aka dankara masa harsasai shida. Ya mutu, ci ba komai. Ka yi shahada, Allah ya karɓi shahadarka. Mu ma Allah ka ba mu irin naka. Ko da ba a kashe mu ba, mu mutu irin mutuwarka. Yana tilawa Qur'ani, yana sujada wa Allah. Har ne dankara masa harsasai. To sai me? Kai da wanda yake san yana nan zai je gaban Allah. Shi kuma Jafar ya riga su ya je can wajen Allah, yanzu yana jiran wancan din ya iso. Subhanallah. Ya ko musulunta kai ai dole ana bin ka washi, sai da kai irin musuluncin washi. Wanda ya kashe Hamza. Ai kaga shi da isan yayi kisa. Ya duba abun da ya kai ce in Allah ya da yadda na taɓa bawan Allah, to sai na taɓa maƙiyin Allah. Allah ka bani iko kafin in mutu in kashe maƙiyin Allah babba wanda zai ƙofa min wancan. Ya koma ya aje mashinsa. Yana jira, shikenan kuwa Allah sai kawo aran gama. Yan ridda suka fito, suka gagara. Ɗaya daga cikin su ita da kai ce a insha Allah wannan Allah dai kila ne zan kashe shi in ƙofa wancan. Ya bi ko salon da yake bi, ya lai Allah ta'ala ya bashi sa'a, ya ɓaro arnan nan ƙasa. Ya daga hannu ya ce Allah alhamdulillah. Allah ka saka wancan ka kufe min wancan da wannan. Da an na kashe fiyayyen halitta da wannan mashin, to na kashe maƙiyin ka, fiyayyen maƙiyin Allah da wannan mashin. Qala ta'ala in ka musulunta to dole ne ka yi musulunci aiki. A haka annabi Hudu ya ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Kaga shi ma an takura masa. An fitine shi akan addininsa. An tuzguna masa da mutanensa da na ina an tuzguna masa. Yace to in ma dai duk abin da za ku yi na kama Allah mahalicci na mahalicin. Ma min dabba, ba wata dabba, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Ba abin da za ku yi min sai abin da Allah ya kaddara. Duk wani mai yawo mugu mamugunciya da take yawo a duniyar nan, maɗigarta na hannun Allah. In kaga ya zo ya cuce ka, Allah ya sake ta. Amma in Allah bai sake ta ba, to me zai dame ka ba ko yanzu? Ka buɗe hannu ce ba za mu baka abinci ba, ku riƙe abinci. Ba za mu yi maka za ce ku riƙe kayan. Ko gari kuka fidda ni ce ku riƙe garin ku, na tafi wani gari. Ba zan yi faɗa da ku akan gari ba. Na tafi.
Nan je inda ake so na. Annabi Shu'aibu yana cewa ba tawfiqi illa billah. Ba wanda nake neman dacewarsa sai Allah. Don wanda Allah ya datar shine ya dace. Wanda Allah bai datar da shi ba ya gama tabewa. Sai kullum muke roƙonsa muwafaka. Allah kai mana muwafaka a duniya, kai mana muwafaka a lahira. Tunda annabin Allah wanda ke cewa ma tawfiki, ba wanda nake neman datarwansa illa billah. Alaihi tawakkaltu kuma wa ilaihi unib. Wa qala nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fatawakkal ala Allah. Haka aka cewa annabi ka kama Allah, dogara da Allah. Innaka ala al-haqqil mubin, kana kan gaskiya bayyananna, la yazigu anha illa halik. Wa an tawakkulir rusuli, haka nan ya ba da labarin tawakkalin manzanni gaba ɗayansu, wa da'awatihim ilaihi, suna kiran mutane zuwa ga tawakkali, inda suke cewa wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Ba mu iya zuwa muku da wata hujja da wata mu'jiza sai da izinin Allah. Duk abin da ke gudanawa Allah ne ke ba da dama. In Allah ce mu kawo, za mu kawo muku. Illa bi wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai ga Allah suke dogaro. Wa ma lana alla natawakkala Allah. Me ma muke da shi, me muka taka da ba za mu dogara da Allah ba? Mun dogara da Allah. Wa qad hadana subulana, ga littafi, ga kaza, mun shirya. Wala nasbiranna, wallahi haƙuri za mu yi ala ma azaitumuna, akan abin da kuke cutar da mu akan sa saboda mun kama wannan addini. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Yaushe musulmi kana da wannan zuciyarka za ta ɓaci? Yaushe wani jini zai hauka? Wanda jinin? Jini ka hau wanda za ka hau. Amma ba wanda ya kama Allah ba. In dai ɓacin rai ke kawo abu na a'a, ka shanye, ka sha madara. Ka riga ka sha madara. Abin da duk ya auku, to haka Allah ya so. Ta'ammalu hadhalika jayyidan wa harasu ala aqidatikum. Ku yi kwaɗayin kare aqidaku, wala ya'tiyannakum ash-shaytan, kada wani iblishi, wata iblishiya ta zo ainihin tabbatar da ku min haisu la tash'urun. Allah kai mana muwafaqa. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku, lahul hamdu, lahu alhamdu fil akhirati wal ula. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. الصفي المصطفى والخليل المجتبى، صلى الله وسلم عليه وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أمة الإسلام، أمر التوكل عظيم، وصرف شيء منه لغير الله يؤدي بصاحبه إلى الشرك صغيرا كان أو كبيرا. قال أهل العلم: التوكل على الله قسمان. أحدهما التوكل في الأمور التي لا يقدر عليها إلا الله، كالذين يتوكلون على الأموات أو الطواغيت في رجاء مطالبهم من نصر أو حفظ أو رزق أو شفاعة، فهذا شرك أكبر. والثاني التوكل في الأسباب الظاهرة، كمن يتوكل على أمير أو سلطان فيما أقدره الله عليه من رزق أو رفع أذى ونحو ذلك، فهو نوع شرك أصغر. والوكالة الجائزة هي توكيل الإنسان في فعل ما يقدر عليه نيابة عنه، لكن ليست له أن يعتمد عليه في حصول ما وكل فيه، بل يتوكل على الله في تيسير أمره الذي يطلبه بنفسه أو نائبه. وذلك من جملة الأسباب التي يجوز فعلها ولا يعتمد عليها، بل يعتمد على الله الذي أوجد السبب والمسبب. A taƙaice, bayan godiya ga Allah da salati da Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umman musulmai, a gurguje, amru tawakkul azim, lamarin nan na dogaro da Allah babba ne mutuƙa. Wa sarfu shay'in minhu, kawar da wani abu ko juyar da wani abu na tawakkali li ghairi Allah, yu'addi bi sahibihi ila shirki, imma dai sagiran kana au kabiran. Mutum ya kama wani Allah, kama wani Allah zai kai shi ga shirka, wa imma ƙarama wa imma babbar shirka. Qala ahlul ilmi at-tawakkulu ala Allah qismani: ahaduhuma at-tawakkulu fil umuri allati la yaqdiru alaiha illa Allah. Mutum ya dogara da wani wanda ga al'amuran da ba wanda ke da iko da shi sai Allah. Allah ne ke da wannan ikon, kai kuma ka je ka kama wani Allah, mutum ya gama tabewa. Wannan shirkul asghar. Kallazi yatawakkalu alal amwat. Mai mace ce zai maka? Bayan mutum ya mutu, ko annabi ko wani annabi ya riga ya mutu, sai dai ka bi abin da ya tsara, sai Allah ya haɗa ka da shi. Amma ka ce ya kula da kai, zai karɓo ka in ka shiga masifa, bai karɓo ka. Ya tabbata mana bai karɓo ya sama, bai karɓo babbansa, bai karɓo goggonsa. Ka kalli ɗa da goggo, ga wanda suka san meye ma'anar goggo. Haka ya ga jama'a, ce babba ban tare ma komai daga Allah, ka zo ka bi Allah kawai. In ka bi Allah, Allah ta'ala zai karɓe ka, Allah ne zai abun nan ɗinka. Amma in baka kama Allah ba, ba yadda zan yi da kai. To saboda haka ya ce kai kuma ayo ka zo ka kama matattu, me matacce zai maka? In littafi, to karanta littafi, kai aiki da wanda ke cikin littafi, shi kenan, shi ma zai samu, kai ma za ka samu. Yatawakkaluna ala amwati wat tawagit, da gumaka, fi raja'i matalibihim, wajen neman abun da suke so su samu, min nasari, na su yi nasara, su ci zaɓe ne ko su yi wane ne ne, duka sun kama wani Allah. Matalibihim min nasarin aw hifzin, ko a tsare su, suna neman katanga amma wai da matace, aw rizqin, ko arziki, aw shafa'a. Fa hadha shirkun akbar. Wannan wanda ya dogara irin wannan dogaro da matattu, abin da ba su da iko da shi sai Allah, ya yi babbar shirka. In ya mutu akan haka ba zai samu gafara ba. Wasani na biyu, at-tawakkulu fil asbab, mutum ya dogara da sababi. Kansa sababi baka dogaro da shi. Ba zai yiwu ba don ka samu gona, ka noma, ka zuba taki yadda ya cancanta, an yi tsiro, ta ga masara ta tsira, an yi feshi, an yi wane ne, ka dogara da wannan aiki. Duk da haka kama Allah. In ka ɗauka nomanka, huɗarka, ban ƙasarka ita ce ta yi maka, ka yi shirkun askai. In ka mutu haka kana cikin haɗari. Sau da haka nan haka, kamar ya tawakkalu ala amiri, kamar mai dogaro akan gwamnati. Shi komai ya ɗauki komai duniya da lahira ya ɗora gwamnati. Mai gwamnati za ta yi ma? Ita gwamnati ta iya zama sababin yi ma abin da za ta yi ma, amma ba ta yi maka abin da bai fi ƙarfinta ba. Za ta iya yi maka. In ta yi maka, kar ka dogara da ita, Allah ne ya yi. Isu kam, isu ta zama sababi. Amma ba ka ɗauka kace to yanzu gwamnati ba ta yi mana ba, to yanzu gwamnati kaza, to wace gwamnati? Na ruwanka da gwamnati? Bayan Allah ya halicce ka, yayin da ya halicce ka ya shawara da gwamnati? Shin da gwamnati ce ke ba da shawara a halicce ka, za a halicce ka? Mutanen da suke so a dinga zubar da ciki, zaka dogara gare su? So suke fa a dinga kashe 'yan yara, jama'a sun yawa, su ci gaba da cin arzikin su kaɗai. Ba a cewa ku koyi sana'a, sai dai a ce ku daina aihuwa. A ga sana'o'i karanci, ku ji daɗin daji, ku tsare mana daji. Ne muna da tabbas abinci sai an kai ƙasan waje. Shi ne madogaran mu, amma ba lafiya dajin nan ɗarɗar ana za a je ne, za a je ne. Kana zaune kana noma, ga can an kashe, ga nan an kashe, ce kai harkar nan daban tsoro. To wannan an tare mutane a sau, amma ba ka dogaro da su. Sau da kanan haka ya tawakkalu ala amiri, mai dogaro akan sarki haka ce, amma dai hukuma, aw sultanin fima aqdara Allahu alaihi, tunda sarki Allah ba shi iko, min rizqin, na arziki, ina iya azurtar da kai, au raf'i adha, ko ɗauke mutum ciwo, Matsatsi kira mutum yana kulle. Da sa a doro koso a ce to a sake shi. Aw nahwi zalika fa huwa naw'u shirkin asghar. In ka dogara da haka, ka dogara ka yi shirka, karamar shirka. Saboda haka nan kuma mutuwa akan haka akwai tangal-tangal, akwai ban tsoro. Ka dogara da Allah shi kaɗai, asbabu ka bassu asbabu ne, amma wanda ka dogara zai maka to Allah. Wal wikalatu al ja'iza, wakilci da ihalatta, hiya tawkilul insani, kana iya jingina wa mutum ya samo maka kaza ya zama sababi, ka ɗora shi, ina buƙatar kaza, ina neman kaza, a bi ta kaza, a bi ta kaza, wannan ja'izi ne, amma kaka dogara da su ne kaɗai za su yi maka. Fi fi'li ma yaqdiru alaihi, wajen su yi abin da suke da iko a kansa niyabatan anhu. Lakin laysa lahu an ya'tamida alaihi, bai halatta yi dogara akai fi husuli ma wukila bihi. Bal yatawakkalu ala Allah. Ya tura ka raba takaddu, wancan ka raba, wannan ka raba, nan ka raba, kana bi wani ya san wane, to don Allah takarda ɗana na wuri kaza, wannan ka biyo nan duka, amma ka dogara da su. Ba wani mutum ɗaya da zai ce tabbas shi zai maka. Illa iyakaci inda rabo ƙarshen ta ka raba kafan gaba ɗaya, hakan ka raba shi, har ido ka raba, ba a samu komai a takardun ba. Amma Allah ya kaddara sai gani an biyo ta hannun wani, kila ma makiyinka ne. Ƙarshen ta sai ga Allah ya sa masa. Yanzu ka dubi yadda Allah ya sanya Annabi Musa ya soyi wurin matar Fir'auna. Ai kaga ana neman ɗan da ake nema kenan. Amma matarsa tana zuwa ta kalli Annabi Musa ta ce fa alqaitu alayka mahabbatan minni. Kawai da ta kalle ce kai wannan asa in yanfana. Kada kashe shi. Jami'ai suka juyo da gudu aka samu oga madan ta ce tana son wannan. Kuma ba dama ya saba mata. Haka ake tunda kuma musulman ne suka aka raba su da wannan, amma an koma. Gashi ya ce duk ɗan jinjire a kashe shi. Ainihin an zarta a majalisar dokoki, an yi a ina, an yi a ina, amma Allah sai ya wurga soyayya a matar Fir'auna na Annabi Musa. Yana zuwa ta ce kai a sa an yi fa'ana. Wannan la taqatuluhu. Jami'a ya kalli juna. Kaga to yanzu sun da madan ta ce a kashe. Kaga in muka kashe ba a san abin da ya sami mu je mu samu oga. Oga madan ta ce ka a kashe wannan tana to shikenan ku bar mu ta. Ikon Allah. Ka san Allah ne kare shi. Amma ba wai sa hannun mai sa hannu ba, ba hanyar mai hanya ba, duk ba ɗaya a ciki. Kawai so da so yi amfani da shi shikenan kawai ta ce a to shikenan. Ya kunta yi aikinsa da aka sa shi. Kaddara ta kare shi. Saboda kana haka laysa lahu an ya'tamida alaihi fi husuli ma wakkala fihi. Oh bal yatawakkalu ala Allah fi taysiri amrihi, wajen sauƙaƙa masa lamarinsa alladhi yatlubuhu bi nafsihi aw na'ibihi, abin da yake nema da kansa ko wakilinsa. Wa dhalika fi jumlatil asbab, wannan aka ya ce masa hanyoyi allati yajuzu fi'luha wala ya'tamidu alaiha, amma bal ya'tamidu ala Allah alladhi awjada as-sababa wal musabbiba. Wannan an ɗauko shi a cikin Fathul Majid shafi 400, wanda ya amfani da shi da 10 ba mamaki kaga ya saba. Rabbana alayka tawakkalna